بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويوخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Nam, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-mab'us rahmatan lil alamin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa
Za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba a duk ranar Lahadi a cikin wannan masallaci a wanda ake masallacin Alƙur'ani a birnin Yamai, anguwar Abiyaso. Kuma yau muna sha nawa ga wata, malam? 16 ko? 16 ga watan Bature, wata na 10 na shekarar 2022, wanda ya muwafuka da 20 ko ga watan Musulunci Rabi'u Awwal na shekarar 1444 kuma daidai. To ga karatun yadda yake a wannan aya kuma a cikin wannan sura. Ana labari ne akan manzanni su zo sun yi wa'azi, mutane sun mai da hannayensu a cikin bakunansu akan ba su amince ba. Har suka nuna cewa lalle suna shakka ne ga abin da aka kiransu zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Ƙalar rusuluhum, sai manzanninsu suka ce, afillahi shakkun, yanzu game da Allah ya ce akwai kwankwanto? A lamarin Allah ya ce a yi ko Allah ya ce a bari akwai shakka?
Na.
Shi wannan Allahn faɗiri samawati shine ya ƙagi sammai bakwai, wal ardi kuma shi ƙagi ƙasa bakwai.
Gaskiya ne.
Yada ukun yana kiran ku ne liyaghfira lakum, dan ya gafarta muku min zunubikum, daga zunubanku, wa yu'akhirukum, ya jinkirta muku ila ajalin, zuwa wani lokaci musamman abin ambato.
Gaskiya ne.
Ƙalu, manzannin suka ce, abin nan arna suka ce wa manzannin, in antum, ku ba kowa bane, illa basharun, sai mutane ne, misalna, misalinmu, turiduna, kuna nuhin an tasudduna, ku tsare mu, amma kana ya abudu aba'una, ga abin da mahaifin nan su kasance suna bauta ma kamin ku ku zo. Atuna, ku zo mana bi sultanin, da hujja, mubinin, a bayyane, wadda ta nuna cewa ai ko ku akai tabban ne, ba ku ka sa kanku ba.
Gaskiya ne. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Gaskiya. Qalat lahum rusuluhum, sai manzannin suka ce gare su, in nahnu, lalle ba mu zamo ba, ma'ana ma nahanu ne.
Gaskiya ne.
Illa basharun mislukum, sai mu mutane ne kaman ku, yadda kuka ce mutanen ƙwarai kuwa mutane ne irin ku, amma dai walakin Allah, sai dai Allah, ya munnu, yana baiwa, alamai ya sha'u, bisa abin da ya so, min ibadihi, daga bayinsa, wanda ya ga dama yakan yi ma baiwa. Baiwa Allah ta farko annabta.
Gaskiya ne.
Bayansa akwai baiwa daban-daban wanda Allah yake yi, akwai ɓangaren kuɗi, akwai darajoji, akwai ilimi.
To duk babbar darajar ba ta wuce ilimi ba.
Gaskiya ne.
Ilimi ne ake samun shiryar duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ci gaban duniya ma gaba ɗaya ya rataye ƙarƙashin ilimi ne. In dai ba ilimi, duk ƙabilar da aka tsere ma da ilimi, to an tsere su.
Gaskiya ne.
Saboda haka a zabur a nemi ilimi, ita ce babban baiwa. Ilimin na kowanne, imma na addini shine gaba, domin shine ake amfani da shi duniya, amfani da shi lahira.
Gaskiya ne.
Ilimin duniya wancan na harakokin da ake mu'amala kuma, to ai ƙoƙari shi ma a yi zurhi a ciki, domin sa'an nan za a yi da ƙabilan ku, a yi da ku. Suka ce wa ma kana lana, baya yiwuwa gare mu matsayin mu na annabawan Allah, an na'atiyakum, mu zo muku, bisuldanin, da hujja wadda za ta nuna mu manzanni ne, illa bi izinin sai da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Wa ala Allah, a wurin Allah, falyatawakkalul mu'minun, akan Allah ne duk masu imani suke dogara, in ji mai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ma
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Allah ya ce wa malana, ba mi ke gare mu, mi ya same mu, Allah na tawakkala, ba za mu dogara ba, in ji manzannin Allah wanda Allah ya turo.
Gaskiya ne.
Alallahi, akan Allah. Wa qad haqiqa hadana, Allah ya shirye mu ga subulana, hanyar mu, ya ba mu hanya, ya gyara mu bisa wannan hanya. Wala nasbiranna, tabbas za mu yi haƙuri, alama azaitumuna, bisa abin da kuke cuta mana da shi. Za mu yi juriya abin da kuke cuta mana a kai game da lamarin Allah ya ce ɗin nan, za mu jure. Wa alallahi, akan Allah ne, falyatawakkalul mutawakkiluna, duk wasu masu dogara dai su dogara ga Allahu mai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wala nuskinannakum al-ardha.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, kafirai sun ce. Kaji hadisin kafirai.
Gaskiya ne.
Kuma cikin Qur'ani. Haka Allah ya ce. Suka baɗa lirusulihim, ga manzanninsu wanda aka turo su akai. Suka ce a lanukhrijannakum, tabbas sai mun fidda ku. Ga fili can haka. Sai mun fidda ku min ardina, daga ƙasanmu, za mu fidda ku daga wannan ƙasa tamu. Kaji su kafirai kullum haka ne suke da ƙasa a ganin su. Aw la ta'udunna fi millatina, ko in kuma ba mu fidda ku ba daga wannan ƙasa, ku dinga ɗora komowa ana ibada na bautan gumaka tare da ku. In kuna son zama cikin wannan gari, ka ji nasa tsari, ko dai ku bar garin nan, kar ku ɓata muna gari, ko kuma in kuna son zaman garin, ku dawo a dinga yin ibada bautar gumaka tare da ku, sai a zamna lafiya. Amma matuƙar wannan bai faru ba, za ku bar muna garinmu. Da haka ya faru, auha ilayhim rabbuhum.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya yi saƙo zuwa ga manzannin, ga abin da ya faɗa: lanuhlikanna zalimina, tabbas za mu halakar da wannan azzalumai. Kaji sunan kafirai kafirai, kuma sunan su azzalumai.
Gaskiya ne.
Matukan kansu.
In ji Allah.
Yayi sauri, yayi nauyi ƙwarai. Walakin na wala nuskinannakumul arda, manzanni za mu zaunar da ku ga wannan ƙasa, min ba'dihim, bayan mun share waɗancan azzaluman. Amma zalika, wancan a kashe azzalumai a tabbatar da masu imani, yana samuwa liman khafa maqami, ga wanda ji tsoron haɗuwa da ni, wa khafa wa idi, kuma ji tsoron azabata. Ka ji karatun ko?
Gaskiya ne.
In dai lalle mutane suna so a ce ku ne da ana mallake da ku, har ana neman ɗauka mataki a kanku, kuna so Allah mu mayar da ku, ya share wannan maƙaryatan, ya ba ku matsayin daraja, to sai kun ji tsoron Allah.
Da farko kenan.
Gaskiya ne.
Ku ji tsoron saɓawa Allah domin ku tuna da gobe kiyama za ku haɗu da Allah. To don haka ta faru kuka bi dokokin Allah, to Allah zai gadan muku ƙasa, kuma sannan ya share, bayan ya share wannan maƙiyan naku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine Qur'ani ya ce wastaftahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Gaskiya. Allah ya ce ma manzan Allah wastaftahu, arna maƙiyan Allah sun nemi buɗi, sun nemi ai hukunci tsakaninsu da waɗannan masu imani, tsakaninsu da manzanni ai hukunci. Shine buɗi ɗin.
Gaskiya ne.
Allah ce yan haka ya faru, wahaba ya taɓe kullu jabbarin, dukkan kangarare, jabarin mai tsaurin kai, anidin kangarare, to ya taɓe. In dai Allah ya hukunci tsakanin musulmai da arna, to duk wani kangarare ranar ya wasu sai ta sha kasari.
Gaskiya ne.
Allah ya ce min wara'ihi, a bayansa jahannamu akwai wuta mai gamewa. Wai za a shayar da arna min ma'in, daga ruwa, sadidin, wanda yake mai cuɗanya, mai wari, mai ƙazani, to za a sha da su daga wannan bala'i.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ya tajarra'uhu, yana kwankwaɗan shi wannan ruwan, wala ya kadu, bai yi kusa kusa ba, yusiguhu, ya haɗe shi. Wa ya tihil mautu, mutuwa za ta zo masa, ma'ana alaman da inda nan na duniya wanda ya shiga wannan halin mutuwa za ta zo masa ne, ta zo mu wannan mutumin a kiyama ake magana fa, min kulli makanin, a kowane guri, wa ma huwa bi bayyitin, ko bai kasance mai mutuwa ba.
Gaskiya ne.
Ta wuta sun la ya mutu biya wala ya haya, inda an shiga ba a rayuwa rayuwa kyauta, mutuwa kuma babu.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce wa min wara'ihi, bayan duk wannan bala'in da yake a cikinsa, azabun galizun, akwai azaba mai kabri, in ji Allahu mai Qur'ani. Sai ya ce,
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce masalu, misalin allazina kafaru, wa'annan da suka kafirce, bi rabbihin, ga Allah mahaliccinsu, sun kafirce ma Allah, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da hukunce hukuncen Allah ba. To a amaluhum, ayyukansu kaf da suke yi na alheri da sada zumuncinsu da wani sadakan da suka yi, duk wani aiki dai na alheri, Allah ya ce karama din tamkar toka ce.
Gaskiya ne.
Ishtaddat bihi rihu, wadda iska ya ƙarfi gare ta, irin ƙarfin iska ya zo ya tarar da an yi jiɓa, ma'ana an yi tulin toka, iskan ya zo yana kaɗawa a kan shi, yadda iskan zai baje wannan tokar ta zamo kamar ba taɓa tara ta ba. To haka ne aikin da duk kafiri ya yi gobe ƙiyama ba zai samu amfaninsa ba.
Gaskiya ne.
Domin Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
Mansura. Gaskiya ne.
Duk aikin da arna suka yi, za mu gabata gare shi mu ɓata shi gaba ɗaya, mu ɓata shi kawai ba yi shi ba. Sai Allah ya ce la yaqdiruna, ba sa samun iko, mimma kasabu, akan abin da suka aikata, ala shay'in, na wani abu.
Gaskiya ne.
Akan komai ba za su samu iko ba. Zalika, wancan, huwa dalalu, tashi ba gangaren wuri. Zalika, wancan, huwa dalalu, shine bata, alba'idu, mai nisa. Haba haba, har ina kuma wannan? Mu je malam.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشع يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara, ko kayi gani, ka fahimci, annan laha, cewa Allah khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci ƙasa bakwai da sama bakwai, bil haqqi, da gaskiya.
Gaskiya ne.
Sama bakwai shi yayi, ƙasa bakwai shi yayi. Sai ce in ya sha, in shi Allah ya ga dama, yuzhibkum, sai ya tahiyar da ku.
Ayyuhan nasu, ya mutanen duk duniya. Idan Allah ya ga dama sai ya tahiyar da kowa da kowa, a waye gari ba kowa a duniya, an kare da mu. Wa ya te zo bi khalqin, da wata halitta, jadidin, sabuwa gal da ita. Allah ya ce ko abun yana da nauyi, in ji Allah ya ce a'a, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Tahiyar da mutane ya tafi da su ya kawo wasu wanda ba su ba, ba abu na ba mai buwaya a wurin Allah, ba abu ne ba mai nauyi a wurin Allah. Sai mai Qur'ani ya ce
وبرزوا لله جميعا وقال الضعفاء للذين استكبروا إنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Inna kunna
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
Gaskiya.
سواء علينا أجزئنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah ya ce wa barazu, sun fito, lillahi, ga Allah, jami'an, gaba ɗaya, ba rago kowa ba. Wannan fitowa fa ba wanda za a yi a ce wani bai fito ba, a'a, gaba ɗaya duk an fito lillahi, ga Allah, jami'an, gaba ɗaya, ba ƙwara ɗaya wanda aka bari, mutum da aljani da mala'ika. Faƙalar lu'afa'u, sai rauna na suka faɗa, lillazina takabaru, ga wanda suka yi girman kai manya-manya, suka ce inna kunna lakum taba'an, ku arna mun kasance ku muke ma biyayya. Wannan kafirai da kafirai fa, domin musulmai ba za a samu irin wannan a wurinsu ba.
Gaskiya.
Fa hal antum, shin ko ku manya, mugununa, masu wadatarwa kuke, anna, gabarinmu, min azabin lahi, daga azab Allah, min shay'in, ko wani abu, ko da kiris ne ku ɗauka mana, ko zai yi manya? Ƙalu, suka ce law hadanallahu, da Allah ya shirye mu, la hadainakum, da mun shirye da ku. Sawa'un, daidai, alaina, akan mu, in ji manyan fa, a jazi'ina, shin mun yi raki, mun yi yakwaci, mun yi ƙara ta sai'i, am sabarna, ko haƙuri muka yi? A wuta ake wannan magana fa. Malana min mahisin, ba mabauɗa gare mu. Ana wuta gaba ɗaya, da manyan da ƙanana, kowa suka ce a ba mu da mahita, mun riga dai mun faɗa, Allah ya sauke. Wannan duk wanda ya wannan magana ta faru gare gobe kiyama, to harka ta lalace masa.
Gaskiya.
Allah kai muna kariya. Ga wata huɗu ba nan, mummuna huɗu ba. Wa
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Fastajabtum li. Haka ne.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ta Allah shi kare mu. Kaji wani mummunan huɗu ba, duk wanda ya ji ta gobe kiyama harka ta lalace masa. Domin wannan huɗu ba a yin ta a hili, sai a wuta. Sai ana tsakiyar wuta ake wannan huɗu ba.
Gaskiya.
Wa zai yi ta? Iblis. Wannan mummunan huɗu ba ce. Musulmi ya yi addu'a dare da rana, Allah ya sa kare ji wannan huɗu ba, sai dai da an duniya. Amma a lahira duk wanda ya ji wannan huɗu ba to ba ne ya ci shi. Allah na ba da labari sai ce manzo Allah ga yawa duniya, wa qala shaytan, kaji hadisin shaytan tsakiyar sura, hadisin shaytan. Shaytan ya ce lama qudiya al'amru, lokacin da aka hukunta al'amari, an ƙara komai da komai, sai shaytan ya ce ma 'yan wuta gaba ɗaya da shi ne shugaba.
Gaskiya.
Inna Allah, lalle Allah, wa'adakum, ya muku alƙawali, wa'adal haqqi, alƙawali na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa wa'adtukum, ni kuma na yi muku nawa alƙawali, fa akhlaftukum, na saba muku. To nan Allah ya cika muku alƙawali, ya ce amma ni na yi, amma na saba. Ku ji da kyau, dan wuta na cikin wuta ba. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ba wata hujja, wani ƙarhi, wani fawa wadda a gare ni akan ku, ba ni da wani abin da ya hana ni, illa an da autukum, na dai kira ku kawai, fastajabtum li, ko a karɓa mini. Amma ina so in gaya muku magana guda, fala talumuni, kar ku zarge ni.
Kada ɗaya daga cikin ku ya zarge ne ci ni ne ɓad da shi. Ka sanan duniya duk abin da mutum ya lalata ce sai cewa Sai ce shi na kun saba da zargi na a can duniya, duk abin da kuka yi sai ku ce ni ne.
Shaidan.
To a nan kar ku zarge ni, ku zargi kawunan wani mu ana wasu ku zargi kawunan. Saboda ka ga ba da ƙarfi ba duk bayanin da ake, wanda zai ga Iblis tiryan tiryan yana gaba yana biye da shi, shi ya ja shi ko ya ɓada shi ya ce mai mutum nan wuri kaza, ai akwai wuya ko? Sai dai da kayi mummunan ta ce na Iblis ne. Ya ce to kar ku nan kar ku zarge ni, kowa ya zarge kanshi. Ya ce wa ma ana ko ban kasance ba bi musrihikum mai taimaka muku ba, taimako ko ƙara ɗaya babu. Wa ma antum bi musrikhiya, ku ko ku kasance kuna taimaka min ba. Dama bai san taimakon ku, domin shi shugaban yan wuta ne, ko da wuta aka yi shi, wuta ita ke birge shi. Ya ce ban taimakon ku ba ku taimako na. Kaga al'amari ya lalace ko? Ya ce amma bari in gaya muku tun a duniya ku ne ba ku sani ba, inni kafartu ko? Ni na kafirce, na butulce, ban yadda ba bima asharkatumuni, da abin da kuka yi tarayya da nemin kabla tun can. Ba dan duk abin da mutum zai ce ai daga Iblis ne ko? Ai ya yadda shi ba shi kaɗai ba ce har da Iblis.
Gaskiya.
To a lahira ce abin da can abin da kuka yi duniya kuna haɗa da ni, ni ban amince da wannan ba, ba ni ba ne. Sai Allah ya ce inna zalimina, lalle azzalumai sun shiga uku. Lahun suna da azabun alimun, azaba mai raɗi. An ƙare fa wannan mugunyar huɗu ba duk wanda ya ji ta a lahira. Kai ko duniya ka ji wannan huɗu ba har ka talalace mu. Bale duniya ba a jinta sai an je kiyama. Kuma inda za a yi ta ba hili ba, sai an shiga wuta. Daren kowa zamna yana kururuwa, sanan shi ɗaya ce ku dakata. Akwai bayani wanda ya kamata ku saurara. Sai wannan huɗubar yana ƙare ta, ɗan wuta sun tabbatar da bala'i ya ci musu, ba mahita. Allah shi muna kariya. To mu je arama masu imani.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Me zai faru?
تحيتهم فيها سلام.
Allah ya ce wa udkhila, za a shigar da allazina waɗanda amanu suka yi imani, shigar da su za a yi. Wa amil salihati, suka aiki nagari, ga imani ga aiki na ƙwarai, za a shigar da su jannatin aljanna, aljanna, aljanna. Kowane ɗan aljanna na da guda huɗu. Kowace aljanna, duk ɗan aljanna yana da guda huɗu, gida huɗu daban-daban, kuma kowane gida ni'imar da awancan gurin sai ka ce tanan tahi. An gane karatun ko? Duk ɗan aljanna yana da wannan. Ce to a'a, su mata ai da masu da ka ganan duniya namiji shiga gida ko? Ko ba haka ba? Ya auro matar da yake so ya sako? To a lahira in an sa shi aljanna, matan da Allah ga dama zai samu cikin su. Nan nashi duniya in kana da ɗaya ta bauta wa Allah, ka bauta wa Allah, kun tafi lahira za a shiga. In an yi nagari, biyu ne, uku ne, huɗu ne, gaba ɗaya a haɗa da waɗanda a can. Dan mata aljanna ba wanda ya san adadin sai dai Allahu.
Gaskiya.
Malamai ɗaya suka yi ƙoƙarin cewa akwai duk ɗan aljanna ana baya 70. To kaga wannan bayani nasu dai Allah bai yi shi ba. Shi Allah dai ya ce akwai su matan da za a ɗora mu ɗan aljanna kowanne, amma gida gida guda huɗu gare shi. Ko ina ta yi ni'ima ce. Na'am, Allah shi sada mu cikin wannan cin garaɓasa. Allah ya ce ta jarimin tati hal anharu, ƙoramin madara da zumuwa na gudana ƙarƙashin wannan aljanna. Khalidina sun dawwama fiha a cikin ta bi izni rabbihim, da izinin Allah mahaliccin su. Tahiyyatuhum, gaisuwar ɗan aljanna, fiha a cikin aljanna, salamun, aminci. Da ka zo wurin ɗan uwanka ka ce salamu alaikum. Aminci Allah ya tabbata gare ku. Ai shi nan ko a duniya kaji mutum ya ce ma salamun alaikum, yana nufin amincin Allah, yardan Allah, a kariya ta Allah ta tabbata gare ku. To kaga aljanna ko babbar kariya shine shiga aljanna. Da an shiga aljanna ai kaga an karu daga wuta.
Gaskiya.
Allah ka sada mu cikin wannan aljanna, in ji mai Qur'ani. To mu je sabuwar magana, malam.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Alam tara, ko kai gani, kaifa yaya, daraballahu masalan, Allah ya buga wani misali gashi. Kalimatan, kalima ce, ɗayyibatan, daddaɗa kalima. Ka shajaratin, tamka itaciya ce, ɗayyibatin, daddaɗa. Ita wannan itaciya fa, asluha, asalinta, Sabitun tabbatacce ne, bai ciruwa. Wa far'uha kana rasunta kuma fi sama, sun tai zuwa sama. Kaliman Allah.
Gaskiya.
Duk da ka ce Allah ya ce, an ƙare. Wani ɗan adam ya zo ya ce Allah ƙarya yake yi, abba a samu. To amfanin wannan kalima za a ci amfanin sa duniya, har a ci amfanin sa gobe kiyama. Ita kalimar Allahu mai Qur'ani. Sai Allah ya ce
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce ita wannan kalima da daɗa tabbatatta tuti ukulaha, tana ba da abincinta kulle hinin, kowane lokaci. Kaga alqur'ani albarkansa kullum ana yaga, ba ran da za a ce an ƙure albarkan qur'ani, babu wannan. Ba yi ba ko ba za a yi ba har duniya ta ɗaga, kullum albarkan qur'ani yake ci. Yanzu ma da musulmai da arna don albarkan qur'ani ce, domin zaman duniya in ba da qur'ani ba da an tashi.
Gaskiya.
Yau qur'ani ya ɗaga duka mun tafi. Kwarai da gaske. To me za a tsaya yi? Wa zai wani aiki wanda za a ma wa'azi da shi? Kaga in dai ba qur'ani, to da me za ka wa'azi? Ra'ayinka bai yi. In yayi maka bai ma wani, in yayi ma kabila ku bai ma wata kabila. Saboda magan Allah ita kadai ce kullum kowace kabila ta daidai da ita. Sai Allah ya ce bi izinin rabbiha, da izinin Allah mahaliccinta. Wa yadribu Allahu lamsal, Allah na buga wannan misali lin nasi ga mutane. La Allah tabban mutane sun kura da misalin Allah ya tazakkaru, za su wa'azu su bi dokokin Allah dan a ci gaji abin daga duniya Allah ya ra. Wa masalu kalimatin.
ومثل كلمة كبيسة كشجرة كبيسة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Allah ya ce wa masalu misalin kalimatin kalima khabisatin mummunar kalima mara kyau wadda ba ta da amfani, kalimar kafirci kenan. Ka shajaratin tamkar itaciya ce khabisatin mummuna ujitu sat an tumbuke ta min fawqil ardi saman ƙasa malaha min qararin ba ta da matabbaci. Ai duk kaliman da ba ta Allah ba kana gama faɗin to ne zai zo ya ce ƙarya ne. Kuma ta ƙare tu fa. Kar ka dan mani a ta ƙare tu. Amma ta Allah baka isa ba. Sai dai kallo kawai. Qur'ani ya ce
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Gaba. Allah ya ce yusabbitu Allahu, Allah yana tabbatar da allazina amanu wanda suka yi imani bil qawli sabiti da magana tabbatatta can da aka yi magana duk wani mai imani dai to Allah na ƙara tabbatar da shi ne bisa littafin Allah fil hayatid duniya a nan rayuwar duniya wa fil akhirati gobe kiyama ma za ya tashi a littafin Allah. Kai, Allah ka muna haka, Allah ka muna haka, karaya bisa alqur'ani ran kiyama ka tada mu cikin makaranta qur'ani masu aiki da shi.
Amin.
Wa yulillahu zalimi, Allah na batar da azzalumai tun a nan duniya ba su ba qur'ani. Dan shi ce ayo man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul
فأولئك هم الكافرون.
zalimuna arama. Wanda bai hukunci
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah na ɓadda azzalumai. Duk wanda ba sa hukunci da Qur'ani to suna cikin bata. Allah shi muna kariya.
Amin.
Sai Allah ya ce wa yaf'alullahu, Allah yana aikata ma sha abin da ya ga dama aikata, abin da yake so yake, kuma la yusalu amma yaf'al, wani bai tambayan Allah ya ce dan me kai kaza.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya ce
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير جهنم يصلونها وبئس القرار.
kufra jahannama. Allah ya ce alam tara ko kayi gani ilal ladina zuwa waɗanda baddalu nasu aiki canza ni'imatallahi ni'imar Allah kufran ta koma kafirci. Ni'imar da Allah ya yi musu suka canza ta ta koma kafirci. Allah ya ba su ilimi ba sai aiki da ilimin ba. Allah ya ba su kuɗi ba sai amfani da kuɗin ba. Allah ya ba su amfani ɓangaren harakan addini muke magana akai ƴan uwa. Allah ya ba su kuɗi, ya ba su mulki, ya ba su duk wani faɗa a ji, amma sun juya wannan abun madadin yi ma Allah aiki sai su kai ma shedan aski. Shine Allah ya ce kwafran wannan ni'imar ta koma kafirci. Wa ahlu suka tabbatar da suka zama da suka sabkar da qaumahum mutanen su daral bawari gidan hallaka.
A baka ganin yanzu shi wani dai in dai aka ce malam wane ne ya ce kaza, to ya yi da sai dai a mutu. Malam wannan gaskiya faɗa ko ƙarya, shi ya tsaya a nan wuri. Wani aka ce mai kuɗi wane na ce a yi abun, to sai dai a mutu. Bai binciken abin na ƙwarai ne kuma abin nan ba na ƙwarai ba. Shi ne saboda an dai ce mana ya ce shi kenan haza an ƙare. Wani kuma mulki duk abin da aka ce haka ne. Saboda haka sun sabkar da mutanensu mummunan gida na ƙarshe shine jahannama. Za su sabka jahannama. Ya salauna ha sun ƙwanƙoro a cikin jahannama. Allah ce wa bisal qarar, wannan tabbata. Kaji jahannama matabbata ce. Wanda huɗu ya shiga to wurin da zai tabbata ne.
Gaskiya.
Ba mai shiga jahannama ya tafa. Kun gane karatu? Wa man ya'sillaha wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama. Sai ce mi?
Khalidan.
Khalidina fiya abadan. A suratul jinni ne ina ji. Ce duk wanda ya shiga cikin jahannama, lalle wanda ya saba wa Allah har ya mutu bai gyara ba. Dama da ka saba wa Allah ka saba wa manzo Allah, dan aikin da Allah aiko manzo Allah da shi shine annabin ke yi. Yace fa anna lahu nar jahannama, wannan yana da wutar jahannama kuma khalidina, ya dawo fiye a cikin jahannama din kuma abadan. Duk taron wanda suka shiga jahannama sun dawama. Kaji ba mai shiga jahannama ta Allah dai, inda har Allah ya samu tun jahannama to an kare da shi. Dan shi cewa bisal qararu, tir da wannan matabbaci. Allah shi muna kariya da shi. Wa ja'alu
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Qul.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah ya ce wa ja'alu sun sanya lillahi ga Allah andadan kiyoshi. Allah ya ce wani ya ce. Allah na magana wani na magana. Kishi Allah ne.
Gaskiya.
Ai baka mance ba, dan bori cewa yayi a aljani na taimako Allah taimako. Mi sunansa kuma? Mushriki ne. Domin bai yadda Allah kaɗai ke taimako ba, akwai wani mai taimako cikin halitta Allah banda Allah.
Gaskiya.
Kun gane karatun? Ya zama mushriki. To kai ma ka yadda akwai mai hukunci banda Allah. Ai layi ɗaya ne. Ba wani canji. Kishiya kenan. Allah na hukunci ga bayi ne, wani na hukunci ga bayin Allah. Ka zama mushriki. Ai ƙoƙari a bari, a gyara. Mu dukan mu kowa dibi aikin da yake ya gyara. Sai ce liyudillu dan su dora bacewa an sabilihi ga barin hanyar Allah. Domin in akwai wani na magana, Allah na magana, to hanyar Allah za ka bari dan ka fita wancan. Ka san dalili? Dan ka daɗaɗa mai rai ko ka faranta ma masoya na rai saboda ka bi abin da suke so. Qul, Allah ce manzo Allah ga ya musu kace tamatta uku ji daɗi arna masu kishiya ga Allah, masu samu Allah kishiyoyi, ku ji daɗi fa inna masirakum ila nar, makoma ku da wuta. An ƙare fa. Wallazina kabaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'amu, sai ce wan naru.
Masa Allah.
Kafirai su ji daɗi su duk abin da suka ga dama, amma da ya wuta ce makoma su. Allah shi muna kariya da ita. Sai Qur'ani ya ce
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce kulga ya Rasulullahi ka faɗa li ibadiya ga bayina, in ji Allahu, allazina amanu, wanda suka yi imani da Allah. Ka ji Allah, ai duka duk abin da ka gani da arna da musulmai duk bayan Allah ne, amma sai keɓe ya ce a gaya ma bayinsa masu imani, bayinsa amma masu imani a gaya musu. To duk wanda adda imani ga aiki, yuqimus salata, su tsaye da sallah, a dinga sallah cikin lokaci, ai sallah in lokaci, duk abin da kake bari aikin ka zo kai sallah. Allah haka ya ce a gaya ma saboda imaninka. Bayan sallah wa yunfiqu su ciyar mimma razaqnahum ga abin da muka azurta su shi wani aikin kuma sirran, ai abun asirci wani bai sani ba ka ba da, wa alaniyatan bayyana ma ka ɗauka ka ba da. Kaji Allah ana ba da sadaka ɓoye, ana ba da a bayyane, ɓoye daga kai sai shi sai Allah. Wani ma sai in ya je ya duba ya ga menene ka bashi, ya san dai an bai sadaka amma nawa ne tsakanin shi da Allah ne. Kun gane karatun? Wa alaniyatan wani ma bayyane a kiro a ce zo, sai a zo a ce wannan naka ne. To bayi masu imani su yi wannan aiki maza maza in ji Allah. Sai ya ce min qabli an yatiya yawmun, tun wani ne bai zo ba, su yi maza su yi wannan aiki. La bai'un fihi, yini in ya zo ba a saye da sayarwa, Wala hilalun, wata badaɗantaka, wani abu da za ka yi ku da wani abokinka, Allah ce wani rana babu. Alhaji Sani, kana jin wani bayani. Masu imani su yi tsaye da sallah, su yi sadaka a bayyane da asirce. Abinda Allah ke buƙata gare mu kenan, ƴan uwa. In dai kana da hali, wani aikin kai maza maza ka yi, wai an ce ma kamun kiyama ta tsayu. To ai kamun kiyama mutum zai mutu ko? Gaci ai sai ya mutu, ya mutu ko? To shi sai Allah ma kai ma ƙarshe nuna maka karan kiyama ta zo, domin ranar da zaka ga sakamakon abin da ka yi. To in maza kai wannan aiki yanzu, in tsaya ka dibi duniya yau, yin nan dibi duniya, kai tsaye ka dibe ta yau, da kiyama ta tsaya cikin wannan daren, dan Allah gidajen nan da bankunan nan da amma ƙara da kuɗi, shi masu kuɗi mi za su yi da su? Ni ce mi za su yi da su? An ƙare. Sai je gaban Allah, Allah ya bincike su. Ina ka tara kuɗin? Ina ka samu wannan? Ina ka samu wannan? Ya aka kai nan? Wa aka kai wannan? Sai a tambaya. Sai da kaga wannan, in mutum yana lisai da irin wannan, sai ka ƙoƙari ka gyara wancan gidan, domin wannan gida ha kun yi kusa rabuwa ku da shi. Yanzu ɗauki yau a ce shekarar ka 10, kai kuma za ka yi 100, saura nawa? Da ka shekara baɗi ragewa suke yi, da ka shekara ragewa. Yanzu misali kamar mu za mu yi 100 misali, ka doshi 60, me ya rage? To wai a ƙaddarce kenan da za ka yin, in har za ka yin, bale ma ina kai ko kana kullum ka tara kuɗi ga su ara nan.
Karon kallon.
Ka tara abin, ka tara abin, ga su nan jibge. Ka diba masu iko tarawa, su in sun samu wasu ma ba su ma barin su Nijar, ƙasar da suke ma ba su bari sai sun kai wasu ƙasashe. Ko baka gani ba? Ƙasar su suna ganin ta aje duka, akasari haka ake kwashe kuɗin ana kai can, kana ta tara su, tara su can. Nan ga wanga kwantu buloke nashi ne da na iyansa da jikokinsa, sai kiyama ta tsaya yau. Ba a tambayan jikan shi, ba a tambayan ɗan shi, ba a tambayan jikan jikan shi. A'a, wa za a tambaya? Shi ya kai ka tara wannan dukiya. Kadiba ko yadda aka tara kuɗi fa, mutum bai san rabin halal da haram, tarawa dai ake, a dai haɗa, a haɗa dai dukiya dai ta taru, ka je kiyama kuma a bincike ka ina ka same ta. Kadiba ba da haka wani abu ake kas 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 kas, manya kenan. Saboda ka dan shi Allah ya ce in maza maza ka taimaka ma kanka kamar rana ta tsaye, domin ran kiyama ko ka so ka ce ba da za ka ba kuɗi, wa ga son kuɗi? Ran kiyama ba mai son kuɗi, da ƴan wutar ƴan aljanna ba mai son kuɗi. Dama kuɗi suna biyan buƙata a nan ne wannan sarari. Ka sai abin da kake son saye ka saye, ka ba wanda ka son ba su ka ba da. Bakin amfanin kuɗi kenan a nan dai ne duniya, lahira me? In ka yi aikin ƙwarai da kuɗin ka je lahira ka samu aljanna, ka yi mugu aiki da su ka je lahira ka shiga wuta. Saboda haka a yi maza maza a yi aiki na gari, wanda Allah ya ba abun a tsaye da sallah, a ciyar, a ɗauka, a sirce da bayyane, a ba da kamar wannan rana ta zo. To kan ma rana ta zo kai za ka mutu, kuma da ka mutu me ya saura? Duk abin da ka tara na magada ne. Yalla Allah ya sa musulmai ne ko ma ba musulmai ba ne, duk dai nasu ne. Kuma haraka za a ta yi, sun yi na kware da kayan kai kayi na kware ku haɗu aljanna. In kayi mugu ka tara dukiyar su suka zo suka yi na kware, Allah bai kai su wuta, kai zai kai wuta. Kuma sai ya tambaye ka inda ka tara kamun ka mutu. Allah ya sa mu gyara. Allah babu ikon tara dukiya ta halali, ko muna son ta mai yawa, amma muna neman ta ɓangaren halali. Allah kar ka bari mu ci haramun. Allah ka yahe muna, ka hore muna abin mai yawa mai albarka, kuma albarka annabi da alqur'ani. Allah.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
To. Gaba gaba gaba.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Muna ji.
وسخر لكم الأنهار.
Wasakara.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. وسخر لكم الليل والنهار. وآتاكم من كل ما سألتموه.
In ji Allah.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
To.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Kaji Allah. Allah ya ce wane ne wanda yake wannan magana?
Wanda ke buƙatan a tsaida sallah, kuma waye mahaliccin wannan bayin? Yace Allahu, shine Allah wanda ba mai suna irin nashi. Ka dibi dai da allallam haƙuri ɗin nan, duk duniya ba wanda babu halittar da zai ima wannan sunan sai dai shi Allahu.
Gaskiya.
Allazi wanda khalaqa samawati, shi halicci sammai bakwai, wal arda, shi halicci ƙasai bakwai, wa anzala, ya saukar da ma'a, ruwa, minas sama'i, daga sama, fa akhraja bihi, ya fitar da wannan ruwan, minas samarati, daga ƴaƴan itace nau'i, rizqan, dan arziki, lakum, gare ku. Kaga ba duka gaba ɗaya ne an kai ruwa ce za su fito ba. A'a, waɗanda ake so su fito bana su za su fito banan ma, lokaci kwa da nasu lokaci. Qur'ani ya ce wa sakkara lakumul fulka, nan ne ko ya sore muku kwale-kwale, jirgin ruwa kagun wanda ke ɗaukar mutane da dukiyoyinsu, litajare, dan ta ɗora gudu, filbari, a cikin tekun, bi amrihi, da umarnin Allah. Wa sakkara lakumul anhara, ya hore muku ƙoramu irin isa isa nan da sauransu. Wa sakkara lakum shamsa, ya hore muku rana, ga ta nan kullum tana kaɗawa a nan dai birnin ya mai ta sauka, nan gaba tana can wani waje tana kyallawa. Wal qamara, ya hore muku wata, ga yanan dai sama, da ibaini, kullun ɗinsu tutub, jiya sun zo, gata sun zo, kuma daga nan inda duka gaba rana ba wata, to lokacin kiyama ya tsaya. Wa sakar lakum al-layla, ya hore muku dare, ga mu cikin shi, wannan hara, ya hore muku yini dan ku nemi abinci, in ji Allahu mai Qur'ani. Wannan wado Allah ne yake nuna muku ga abin da na yi, ga abin da na yi, dan ku bi umarni na ku ci gajiyar wancan na gaba. Wa atakum, ya zo muku, ya ba ku, min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kun ka roƙe shi. Kaji Allah arama.
Alka.
Duk wannan ƙoƙarin da kuke kwada ga hannu ce na ba da.
Na'am.
Amma ka san me?
Na'am.
Jira lokaci kawai.
Gaskiya.
Wa ma tasha'una.
La an yasha.
Fa'alul lima yuridu.
Gaskiya ne.
Kaji karatu. Kulikal insana min ajal, mutum gaugawa gare shi, amma duk abin da ka roƙa, ko me ka roƙa ce na ba da.
Allahu akbar.
Kai ne ka abin da yana yiwa kai ka roƙi ƙurguzai kaf da kauta su yawaita ko'ina, yalla an baka su ba alheri ba ne gare ka duniyar ka bale lahira. To sai a barka kawai, a baka wani abu madadin su. Kuma ka san dai roƙon ibada ne fa.
Gaskiya.
Eh, ko ka kama abun wanda kake kai kake so kai, ko ba za ka kama shi ba, roƙon dai ibada ne, in kai sai ka samu ladan wannan aikin.
Gaskiya ne.
Amma idomin Allah sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, wai dan ka gano an baka abin, ko ka gane, dan ka gano abin da ka roƙa an baka, sai ce in kun ci gaba da ƙyarga ni'ima Allah, ya muna kaza, ya muna kaza, la tusuwa, ba ku iyakance ta. Yanzu kai ka roƙi duk duniya, duk duniya kar ka ware kaf abin da ake roƙo kuɗi man, da ka roƙi lahiya sai mi baya nan da duniya sun ne aka sa gaba a ramma.
Alka.
To amma ka tabbatar abin da aka ma daban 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 daban, in ka tsaya ka zauna kana lisahi, ah to duk kai abin da aka roƙon kuɗin kaɗai kawai, to sai a ba kuɗin ba lahiya,
Subhanallah.
a baka kuɗin ba zaman lahiya, a baka kuɗin ba kwanciyar hankali, a baka kuɗin ka abubuwa in ka lisawa ga su nan birɗik, sai a ƙara ma yanzu nan kake kwanci ka hankalinka gare ka.
Karwa
In ka gaji da karatun Qur'ani kai salati, in ka gaji salati kuma shikenan a ta ita sallah.
Gaskiya ne.
Hankalinka gare ka, sai ka fita ka fito waje, in ka ga dama ka je waje a wani mai kuɗin bai isa ba, wani ma ba sallan ma baya yi.
Gaskiya.
Akwai masu kuɗin da ko sallah in ka gadi bi gaba sai dai hanya ta yi wajen.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa, sai dai hanya in ta yi wajen. Wani kaga yana sallan fa, arama ya iya karatun Qur'ani?
Na'am.
Bai iya ba. Yanzu wani ga kuɗin sun taru, ce karanta min Fatiha, arama bai iya ba.
Gaskiya ne.
To bale hizibi ɗaya, bale har ya je ya sauke Qur'ani, bale ya zo arama ce ya fassara Alqur'ani, bale har da cewa cikin kai ya sa. Eh? Arama ko yanzu an ce ƙyanƙyasa ce a to ɗauki duk yayi karatun.
Na karwa kallon. Gaskiya. Gaskiya.
Wani ba su da Qur'ani ana gaba.
Gaskiya.
Arama to abubuwa ga suna, in ka ci gaba da cewa Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai ga wani abu wa kai na ka kyarge.
Lalle.
Ka samu yin bacci ma wani alheri ne.
Insha
Arama mutum ya tayi likita, ka je likita asibiti ka gano wa'azi.
Gaskiya ne.
Bayan wanda ka jiya da kunnan, ka je likita ka gani da idanunka. Kana nan kana yawo, ga masu kuɗi na kwakwance, wani ya yi ƙarfin ƙasarsa sai an kai shi ƙasar waje neman ta. Kai ko kana nan lahiya lau daram kake jin ka ƙara makoya.
Gaskiya ne.
Kaga amma inda babu wannan abun, inda in kana da su arama karatun da kake na Alƙur'ani na ina ji.
Alka.
Ah, kwana 2 zuwa 3 ya sauke Qur'ani. Amma na tabbatar inda kuɗin, inda harkokin kuɗin zai yi Hashim wata ni'ima malam an baka ka samu ma lafiya ka karanta Alqur'ani, wata ni'ima ce ta.
Gaskiya ne.
Allah ka ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Duk abin da zai zama alheri gare mu daga duniya har lahira, Allah ba mu shi.
Amin.
Abin da zai zama bala'i da gare mu duniya har lahira, Allah raba mu da shi. Innal insana, lalle dan adam, la zalumun, mai yawan zaluntan kansa ne, yana zaluntan kanshi. Kafarun, mai yawan kafirci wa ni'imomin Allah. Allah mai ni'ima amma yana kafirci musu. Kwarai da gaske. Wannan kuɗin duk duniyar nan ko arama kadiba su ake nema.
Gaskiya ne.
Kaf ɗin duniya kar ka ware, ba wanda bai san su. Na je wurin mai, mun je gaida wani mai kuɗi bai lahiya.
Na'am.
Kana ji, Allah ji ƙarai, ya rasu.
Na'am.
Yace da duk dukiyarsa gaba ɗaya in a ce ya miƙo ta baya lahiya zai bada.
To.
Mu yake gaya ma wannan magana.
Na'am.
Yace da za a ce ya kawo duk abin da ya mallaka a bashi lahiya zai miƙa.
Allahu akbar.
Mala Hashim, ka ji abin. Neman ta akai dare rana, kai shi ko lahiya yake nema yanzu, duk duki a miƙa. In dai ya samu lahiya to duk abin da za a yi ta yi da shi dai ya miƙa duk duniyar.
To.
Ka tambayi masu kuɗi. Zuwa aka ya za a rama kaga lahiya lokacin nan da kake ba ciwon kai ba wani abu, yana magana da kai misali da kai. Ka ji ba? Mala Hashimu, wani a ce kunnan sa yana ciwo, an kasa ciwo ka abin da za a ba da miliyan 100 don kunnan ya gyaru zai cewa ta ɗiba.
To.
Bai ma tsaya shawara. In dai zai iya rubuta shakka haka kas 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 ta ɗiba. Ai maza maza a warkar da kuɗi. Baka ganin gilbi aka ce ya lalace, a ce ya ce nawa yake na wani, a wani talaka ya ba ya mika kai ne.
To.
In ya ba in an amince a yanko nawa nan a samai nawa ne ko nawa ne a yanko.
To.
Ya dai miƙe. In uwa, wa in ta'uddu ni'matallahi. Mu tsaya mu ta godiya ga Allah. Ka kwan lahiya, ka tashi lahiya, iyalinka su kwan lahiya, ku tashi lafiya. Wani gurin fa ga dukiyar zama a tita ya gagara. A malacin baka jin duniya abin da ake yi. Wasu suna zamana kawai haka Allah ke aiko wani iska da ruwa. An tara fa abin, amma yanzu ba ta abin ka kai baranka. Ga gidaje an ce na ta hankali, amma yanzu ba su aka yi baran.
To.
Ruwa suna iska na kaɗawa. Gidaje kamar leda, motoci kamar leda, duk tsadar mota tashi. Gaza tana gudu saman ruwa bai abin da ya iya. A kai kuma kana nan lahiya lau kai ke kwana. Ko guguwa ba taɓa kaɗa gidanka da ƙarfi ba, ta kware ma zana. Ko wani abu da ke ko ta katanga naka. Ƴan uwa, ni'ima, wa in ta'uddu ni'imatallahi. Inna Allaha la zalumun, innal insana la zalumun kafar. To arama kisga wannan kissan lokaci na hararan mu.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Me dalili?
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. فمن تبعني فإنه مني.
Gaskiya ne.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Alhamdulillah. Ƴan uwa, mu ƙara ma Allah godiya. Yanzu a kamar irin inda ake fitinun nan, in za a kwana idon kashi biyu ne. Ido ya rumtsa, zuciya na ɗarɗarɗar.
Gaskiya.
Kuna kwana sai a ji an ce wasu sun shigo gari.
To.
Sai gudu. Ba san taka kakai ko ta ɗiyanka ko ta dukiya. Ɗan uwa. Kai, Allah dai sauke.
Amin.
Allah ya sauke, Allah ya sa a samu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya sa a samu zaman lafiya.
Amin.
Allah ka azurta mu da zaman lafiya. Ka ƙara mana kwanciyar hankali ya Allah.
Amin. Amin.
Inda ake tashin hankali Allah ya sa a gane abin a walwale bakin zara a samu zaman lafiya. Kai tausayi. Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce Rabbi ya Allah ij'al ka sanya hadhal balada wannan gari na Makka fa aminan ya za amintaccen wuri, duk wanda ya shigo cike ya zama lafiya. Wajen nuni Allah ka nisanta ni, in ji Annabi Ibrahim, wa baniya ƴaƴana ma ka nisanta su, anna abudal asnama kan mu bauta ma gumaka. A kana ji annabin Allah roƙo yake yi Allah ya mai kariya kai ya bautawa wanda ba Allah ba. Ya ce ‘ya'yansa ma. Saboda da ni da kai mu zabura ka roƙan ma kanka, ka roƙan ya ‘ya'yanka. Ka ganin ba ta baka ji matar shi ba, baka ji a'a shi ba man shi da ‘ya'yansa. Kar su bauta ma abin da ba Allah ba.
Mai yawa kaji bayanin ko? Mai yawa kaji bayani mutane ‘ya'yansu da kansu da ‘ya'yansu ka ‘ya'yansu da kansu, domin waɗancan manya su kasan ko ne iri ne. Baka gano ita ce ba sai kun ji aljanna. Tana yiwuwa tana nan dai tare da kai ne, tana bauta abin da ba Allah ba, amma ‘ya'yanka. Kaga annabi Nuhu na da aka je can da ruwa suka mamaye duniya ko? Suka mamaye kai inda yake mamayewa. Yace Allah ɗana. Ina madan? Ya mance da ita. Allah ce wa inna wa'adaka alhaqu. Allah ce a bai cikin diyanka wanda za mu tsirarwa ba cikin. Kai subhanallah. Yace rabbi ya Allah innahunna su gumakan nan an zo da su mata. Alanna kasiran sun ɓadda da yawa minan nasu daga cikin mutane. Haka ne ba? Da yawa mutane gumaka sun ɓadda su, ba itace ba. A'a, duk wani wanda ya raba ka da Allah, ya raba ka da dokar Allah, gunki ne. Annabi Ibrahim ya ce wa man tabi'ani, duk wanda ya bi ni cikin zuriyata, fa innahu minni, ya zannau yana cikin harakokina. Wa ma asani, wanda ya saba min bai yi yadda na yi ba, fa innaka Allah gafurun, kai mai gafara na rahim mai jin. Kaga bai ci Allah tsini mai albarka ba.
Gaskiya.
Kuna tare da mu?
Allah.
Mai koyi ɗabi'a irin ta annabawa. Wanda ya bi ni yana tare da ni, wanda ya saba min Allah kai mai gafara ne. Ko kai mai jin kai ne. Kun ga a nan ni yake magana akai? Allah na iya, kana iya ka shiryar da abunka, Allah kuma ka gafarta ba arzikin tuba, kuma Allah ka yahe masa. Annabi Isa ma haka irin wannan bayani nashi. Yace Allah in tu'azzibhum wa innahum ibaduka.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In ka azabtar da su. Yace Allah in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka musu gabara Allah kai mabuwayi ne, in ka abin da kai ba wanda zai ce a'a.
Gaskiya.
Kun ga abin da ake so gare mu ba ɗaya bai albarka ba. Wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Wanda ga ma ɗa'a shina tare da kai cikin al'amuranka, wanda ba ya kauce ka roƙi Allah ya shirye da shi.
Gaskiya.
Abin da ake so kenan. Wai cikin zuriyarka ne, cikin wasu jama'a ku ne, cikin ƙabilar ku ne, cikin iyalanka ne, wanda ya bi alhamdulillah, wanda ya kauce aro addu'an Allah shirye da shi, ba addu'an Allah tsini ba.
Gaskiya.
Wannan faɗuwa ce. Ɗan uwa, kun gane abin da ake yi? Addu'an Allah tsini ba ta da amfani.
Gaskiya.
In Allah tsine masa ku za ku ɗauka nauyi ne. Domin ɗan uwanku ne ko? Koko? In ya lalace, ya dabirce, ya kasa amfanin kansa, dole dai ku ci sai dole kuma ya sutura. Kuma duk maganar ɗauko a ce zuriyar ku ne. Ko ba za a faɗa ba? Saboda haka addu'a ta gari, addu'a ta gari, addu'a ta gari, kar ka kuskura kama ɗanka mugunyar addu'a, kar ki ma ɗiyarki mugunyar addu'a, kama wa ƴaƴanmu gaba ɗaya. Kowa ya addu'an Allah ya shirya mai zuriyar shi. Wanda suka yi biyayya suka shiryu Allah ƙara shirye su, wa'anda ba shirye ba Allah shirye da su.
Amin.
Wannan shine addu'a ta musulunci, kuma addu'a ta masu hankali, musamman wanda suka shaƙu da sha'anin ilimi. Rabbana.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Je ka, je ka arama lokaci. Yaya?
ربنا ليقيموا الصلاة.
Akbar.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Tahawi ilaihim. Sadaqallahu alazim. A ɓangaren an ƙare.
Na'am.
Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce rabbana ya Allah, inni ni annabi Ibrahim askantu na zamnar min zuriyati daga zuriyata, min zuriyati daga zuriyata na zamnar da su biwadin a wani kware gare zizar ba ma abokin shuka ba. Wani abu daga zuriyar shi ba gaba ɗaya kwashi ƴaƴan ya je ya aje ba, wani daga wasu daga ciki su ya kai wurin. Ya ce inda bai taka nan gun ɗakin ka Almuharram wanda yake tsarari. Na kawo sunan ne rabbana ya Allah li yuqimus salata dan su tsaye da sallah. Ka ji karatu fa, annabawa kenan fa, li yuqimus salata dan su tsaye da sallah. Allahu akbar. Ya ce fa ja'al afidatan, ka sanya zukata minan nasu daga mutane ta hawi ta dinga taro kai ilaihin zuwa gare su. Ya magarin addu'a gare ya ce kada mutane warzuqhum, Allah ka azurta su minas samarati na yayi tace nau'i daban-daban, la'allahum ko cewa su yashkuruna sun yi godiya. Sadaqallahu alazim. Allah mun Allah abin da muke ce mun zo ƙarshen karatun yau. Allah ya sanya albarka. Abinda aka karanta Allah ya ba mu lada a ciki.
Amin.
Abinda aka yi kuskure, Allah shi yahe mana.
Amin.
Allah shi gafarta mana. Malamanmu da suka yi sanadin mu fahimci Alƙur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Mu ma Allah ya saka mana alkhairi. Uwaye mu suka samu wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Da mu da su, Allah ya sa duk gaba ɗaya sakamakon mu aljanna.
Amin.
Wa'anda ke ɗaukar nauyin karatun nan, da ku masu hidima na ɗauka kuna watsa ma duniya, da kuma duk wanda ke kawo gudunmuwa tashi ta ɓangaren wannan, da waɗanda suke gyara masallacin, da wanda suke gyara shimfiɗin, da wanda suke shirya dukkan abin shi shiryawa, da wanda suke ba'ara a dukiyarsu domin karatun ya tafi gaba, da waɗanda suka yi ko ta ƙaƙa suka kawo gudunmuwa game da ajiya Alƙur'ani, da wanda suka taimaka ma Alƙur'ani ta kowane ɓangare. Wasu suna taimakawa ɓangaren aje a karanta, a yi wa'azi, a shirya su, a wasu suna karan taimakawa wajen aje a karantar da yara Alƙur'ani a fahimce shi. To duka dai gaba ɗaya Allah ya sa sakamakon mu aljanna.
Amin.
Duk abin da muke yi na alheri, Allah ya sa muna a mizani.
Amin.
Wanda muka yi wanda ba na kuskure kuma, Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Masu bara addu'a, maza da mata, kowa da bukatansa, kowa Allah shi biya masa bukatan ta alheri, albarka annabi da alqur'ani. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.